Matsayina na uba, mun kai ƙarshe, insha Allahu za mu taya tare, kuma mun wakilta Shatiman Mafara Marafan Sokoto, Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, shi zama jagoran wannan tahiya. Samil alim min shida na jin bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kasira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ina so in amfani da wannan dama in miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala madaukin sarki, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya halicce mutane ya raya mu cikin musulunci. Kuma ina so in godiya ga al'ummar jihar Zamfara bisa goyon baya da haɗin kan da suke ba jam'iyyar mu ta APC. Kuma ina so amfani da wannan dama in tabbatar musu da cewa mu shugabanni, alhamdulillahi, mun haɗa kan mu, mun zama abu guda. A matsayina na uba, mun kai ƙarshe, insha Allahu za mu taya tare, kuma mun wakilta Shatiman Mafara Marafan Sokoto, Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, shi zama jagoran wannan tahiya. Kamar da aka saba, za mu zauna mai mitin mu kai ƙarshe ga abubuwan da za a yi, kuma muna tabbata ma al'umma cewa APC nan da suka sani, wadda ta faru daga APP ta koma ANPP ta da APC, tana nan daram da haɗin kan da aka saba. Kuma insha Allahu za mu hito da tsarin da al'umma za su ji bayani nan gaba kaɗan. Don haka ina son in kira ga mutanenmu magoya baya, musamman marubuta da 'yan social media, da su haɗa kansu. Kamar yadda na ce, tunda an haɗa kai, mun wakilta Almansur ya je ya taro da sanin mu da mu, ya ja kowa a zama abu guda, su hito mana da tsari na musamman wanda za a yi shugabanni na jiha, na ƙananan hukumomi, domin a tabbatar da cewa alherin da ake aikawa ya kai ga kowa kuma kowa ya samu. Da wannan zan ƙara godiya ga dukkan al'ummar jihar Zamfara bisa goyon baya da haɗin kan da suke bamu. Muna fata Allah subhanahu ta'ala zai taimake mu mu yi nasara, kuma muna da tabbas insha Allah za mu yi nasara ga duk tsare-tsaren da muka fito da su. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.